Hadisi ya zo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, wanda yake nuna muhimmancin mutum ya zaɓi abokin tafiyansa a rayuwa, sannan kuma mutum ya fahimci sha'anin zama da mutane, ka riski haƙiƙanin abin da Allah yake umurtanka da kai kuma ka fahimce shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lallai kowane mutum yana kan addinin masoyinsa ne. Don haka kowane ɗayanku ya duba ya gani wane ne abokinsa, wane ne abokin tafiyansa. A nan duniya kana da daman ka zaɓi wanda za ka rayu tare da shi, amma ina maka rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, a ranar alkiyama za a tashe ka ne tare da irin mutanen da ka zaɓan ma kanka a gidan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun." Rana ne da za a bambance zare da abawa. Allah ba zai la'akari da nau'in yaran ku ba, ba zai la'akari da bambancin ƙasa ba. Abinda Allah zai la'akari da shi su ne ayyuka. Duk wanda ya zamto nagari, Allah ta'ala zai ce ku ware shi ku shigar da shi cikin nagari, ko da ba jinsinsu, ko da ba asalin yaran su ɗaya ba. Haka na wanda ya zamto azzalimi, to wallahi ran alkiyama tare da azzalimai Allah zai.